Abin ba za mu daina faɗin shi ba. Matuƙar ni ne zan karanta littafi in yi bayani, to ko dai ka tashi ko ni in tashi, amma sai na faɗi wannan abin da nake fahimta. Jama'a, muna gane wannan? Abin nan da na fahimta haka zan faɗe shi. Babu waɗanda suka rena malami irin Ahlus Sunna. Ina ganin akwai ɗan uwa babban malami, Profeso Mansur Isa Yalwa, ko ya yi magana kan wannan rashin kunya da tsagerancinmu, ko ba ku ji ƙasar ɗin ba? Dr. Mansur Isa Yalwa, akwai wani clip na kwanan nan da yake yawo wanda ya magana kan tsagerancinmu da rashin kunyanmu ga malamanmu manya. Yanzu misali, sai in zo nan in zauna zan yi karatu a matsayin ɗan ƙaramin almajiri, sai in ce zan yi raddi ga Sheikh Sharif Saleh, mufti na Najeriya, zan mai raddi. Ina zauna ne in wa Sheikh Sharif Saleh raddi? Wannan ba rashin kunya ba ce? Ko da baya Izala, wannan shine tarbiyya. Dan baya Izala sai in zauna ce zan mai raddi? In ma raddin za a mai, ba malamai daidai shi? Ko kai gidanku ba babba? Eh, gidanku ba babba? A da ko da magana mutum ya wadda bata dace ba, za a yi magana da shi, to duk ƙanana a gidan ba wanda zai magana, babba zai je magana da shi. Idan magana ta maza ce, maza ke magana. Idan magana ta yayye ce, su za su yi magana. Amma yau Ahlus Sunna wal Jama'a sai a wayi gari, wane ne almajiran mai menene mai kwano su fito su ta zagin su Sheikh Jafar, haka ne ko su Dr. Sani da ire-irensa? Yadda ya koya ma matasa zagin manyan malamai, haka za a koma suna zaginsa. Abin da ya koya musu kenan. Ko da ba za ka fahimta ba, malami yana da rai, bai mutu ba. In ya mutu, ka rufe shafinsa. Haka ake so. In malami ya mutu, ka yi mai ka rufe shafinsa, in ba alkhairi za ka faɗi ba. In malami ya mutu, rufe shafinsa. In ko yana da rayuwa, ka yi takakka ka je ka same shi, ka tsaida masa da hujja. A ce misali Dr. Sani, ka ji wani abin da baka gamsu ba, ko ɗaya daga cikin manyan malamai, sai kai takakka ka same shi. Idan haka ya gagara saboda uzuri, sai ka ɗauki waya sai ka buga masa, sai ku yi magana da shi, sai ka ji dalilinsa, ko ka gamsu ko ka gamsar da shi. Amma kawai don wani mutum baya ƙungiyarka, ko a ƙungiyar taku ɗaya ce, salafiya da salafiya.
Yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake ci wa wato dukkanin mutum mai tunani yake ci masa tuwo a ƙwarya. Kasancewar abu na addini komai akwai tsari da kuma yadda Allah da manzonsa suka umarce mu da yadda za mu bi wato dokoki tare da bin wato addinin Islama. Sai dai kasancewar hakan ya ja wasu maluman kwatankwacin ba hakan ne kusan a cikin zuciyarsu ko kuma a mu'amalansu ko kuma a yadda suke gudanar da rayuwarsu ba. Saɓani a cikin shari'a ko kuma a fahimta ta addinin Islama ya zama dole a same shi, domin abin yana da asali kuma yana da tarihi a musulunci. Kasancewar idan muka lura cewar Imamu Shafi'i hukuncinsa daban, Imam Malik hukuncinsa daban, Imam Ahmad hukuncinsa daban, Hannafi hukuncinsa daban. A kowane mazhabobi guda huɗun nan tacaccu su ne suka fi kowane fita kuma suka fi kowane mazhaba shahara, amma kuma kansu a haɗe yake, duk da kowa da kalar fahimtarsa da kuma yadda ya dogara yake amfani da shi da hujjojinsa, kuma kowanne yana da hujjoji a cikin Kur'ani da hadisan Manzon Allah. Sai da har ka wannan lokaci, mu kuma a wannan zamanin, babban ƙalubalenmu kenan. Da zaran baka fahimci wato fahimtar malami ba, ka zama ɗan bidiya mai aikata haramun, wuta za ka tafi shi a fahimtarsa. Wai dole sai dai ka ɗauki fahimtarsa, to ta haka ne ka rabauta. Saɓanin yadda su Imamu Shafi'i da Imam Malik suka rayu. Ana gina addini ne akan hujja. Matuƙar kana da hujja akan abun da kake ci gaba da yi, bai kamata ko ni ko wata su ɗauki gaba a cikin yanayin addini ba. To muna godiya, ku danna mana.